Dama duk inda kaga bidi'a da shirka, kirkira ne, kire ne. Jiya muke bayani, cushe ne. Cikin in waɗannan kwanaki aka yi ta rigima a ƙasar nan, an yi dokokin haraji, waɗansu sun saɗaɗa, sun je sun ƙara waɗansu abubuwa waɗanda ba sa cikin dokokin. Dokar ƙasa ce fa aka mata cushe, hankalin 'yan ƙasa ya tashi. Nan kuma an ma addini cushe, ka ce babu komai, kowa ya je ya yi nashi. Duk inda kaga shirka, cushe aka ma Allah. Ya shirya shari'arsa, ya tsara dokokinsa, aka saɗaɗo da waɗansu abubuwa aka shigo da shi. Duk inda kaga bidi'a, cushe aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi bayanansa, ya yi umarninsa, ya yi haninsa, ya yi komai, aka je aka saɗaɗo da waɗansu abubuwa aka shigo da shi cikin addini. So abinda aka yi cushe a dokan ƙasa, shi ka yadda abin tashin hankali ne, amma abinda aka yi cushe a addini, shi a bar shi kowa ya je yadda yake so. Akwai adalci a ciki? Wa kadhalika najzil muftarin. Allah ce haka nan muke sakawa masu kirkira. Duk inda kaga shirka, an nuna wani, an bashi wani hakki na Allah, wallahi kage ne, bai cancanta ba. Gashi nan a Suratul Naml, duk abin da Allah ya kirgo sai ce a ilahun ma Allah. Allah ce yanzu akwai sa'ana, akwai wani abin bauta tare da ni? Yanzu akwai wanda zai iya muku abin da na muku? Babu. To sai.